Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, sannunmu da kasancewa ta da ku a cikin wani sabon shiri na Ƙwarya a Ragaya. Shirin Ƙwarya a Ragaya shiri ne wanda sashen labaru da al'amuran yau da kullun na gidan rediyo da talabijin na Bakandamiya yake ɗauko maku domin ganin abubuwan da suke wakana a cikin jihar Katsina. Za mu je ga tattaunawar mu ta farko tare da ainihin kwamishinan ma'aikatar ƙasa da sufiyo ta jihar Katsina, Honorable Usman Nadada. Honorable Commissioner, wani irin gudunmuwa ce wannan ma'aikata za ta bada ta ƙasa da sufiyo ta jihar Katsina wajen gudanar da ƙidaya da za a yi?
To alhamdulillah, ka san ita magana ƙididdigan nan mutane za a ƙididdiga. To mutanen nan kuma bisa ƙasa suke, mu ko muke da ƙasar nan ke lura da ita. To akwai alaƙa mai kyau tsakaninmu da su, muna ba su taswirori da suke amfani da su wajen hidda wuraren nan, muna kira su ES, enumeration areas. Muna ba su waɗannan taimakon, su ma suna ba mu nasu zanunnukan. Mukan haɗa kai don mu ga an samu biyan buƙatar ci gaban nan a cikin wannan jiha. Kuma mun ba su wuri matsugunni, kuma za mu ƙara ba su wani matsugunnin inda za su yi ofis ɗinsu babba kamar yadda suke wasu jihohin.
Amma yanzu kamar shigo su da fara ita wannan Ko kun yi zama da su?
aiki. Ai yanzu nan da kai ba awa ɗaya ba, shi daraktan nasu na jiha ya fita daga ofishin nan kan haɗe gwiwar da muke tare da su. Wasu bayanukan ba sai an hidi ba, sirri ne tsakaninmu.
Kenan kamar su abin da za ku ba su shine zai sauƙaƙe musu wajen aikin su, ya kasance wajen ƙidaya ba a tsallake wasu al'umma ba?
Da wannan da kuma muna son ido cewa ba a tsallake din ba.
To me ne fatan ka daga?
To fatan Allah ya sa mutane su ba da haɗin kai, saboda wannan ƙidaya amfani gare ta ga kowa da kowa, balle mu wannan jiha da aka san muna da yawa. Muna kira ga jama'a a fito a ba da haɗin kai ɗin nan.
To jawabin kwamishinan ma'aikatar ƙasa da sufiyo ta jihar Katsina, Honorable Usman Nadada kenan. Yanzu kuma sai mu leƙa babbar hedikwatar 'yan sanda da ke jihar Katsina, inda za mu kawo maku jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan SP Gambo Isa, ta inda ainihin aka samu wata gagarumar nasara daga ƙaramar hukumar Dutsen Ma ta ɓangaren matsalar rashin tsaro da muke fama da shi a jihar Katsina.
Rundunar 'yan sanda ta yi wata gagarumar nasara lokacin da area commander na Dutsen Ma ya samu labarin cewa barayi ranar 15 ga watan Satumba sun shiga wani ƙauye a Kitibawa. Kitibawa ƙauye ne wanda ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar mulki ta Dutsen Ma da ke Katsina, jihar Katsina. Kuma sun saci mata 18 da jariransu guda 7. Sun kora dabbobi, wanda kuma area commander ya tafi ya bi hanyar da yake ganin cewa ta nan za su fito, ya musu kwantan ɓauna. Allah ya ba mu nasara, suka zo aka yi musayar wuta a ciki. A lokacin ya kwaci mata biyu daga hannun waɗannan barayi. Ya kwaci shanu da tumaki, tumaki wajen 60 da shanu wajen guda 34, har da jaki guda ɗaya. Kuma lokacin da muke gudanar da bincike, Allah ya ba mu nasara muka kama wani mai suna Ibrahim Sama'ila, wanda ake wa laƙabi da Yalo, ɗan shekara 30, wanda yake zaune yadda ya faɗa ainihin garinsu Sabon Garin Faguwa. Sannan ya ce a ƙauyen Gammo yake a Dutsen Ma, ya ba da adireshi guda biyu. Yanzu yana zaune a cikin daji, ba waɗannan ƙauyukan yake ba. Kwamanda ne, kamar a ce DPO kenan, yana ƙarƙashin wani gasurgumin kwamandan ɓarayi wanda ake nema ruwa a jallo, wanda ake cewa Sani Muhindinge. Yaron shi ne kuma kwamandan shi ne. An kama shi, gashi a nan yana hannu da wani shi ma wani kwamanda ɗin wanda shi ma yana da yaransa waɗanda suke a ɓangare a cikin daji. A yaron wani kasurgumin ɓarawo shi ma da ake ce masa Ɗahe, mai suna Basiru Ma'azu, ɗan shekara 22, wanda yake zaune a garin Mai Gezoji da ke tashar Mai Alewa a ƙaramar hukumar Ɗan Musa. Sun shahara Wurin sata da garkuwa da mutane da kaiwa ƙauyuka hari. Kuma kamar yadda na faɗa, Yalo yaron Sani Mohidinge ne, kwamanda ne, kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda aka je ranar 15 ga watan nan aka saci waɗannan mata 18 a wannan gari na Kitibawa. Kuma Allah ya ba mu nasara, area commander bacin ya kwato waɗancan mutum biyu, kuma Allah ya ba da nasara ya ƙara kwato mutum biyar daga cikinsu. Kuma matan nan ga su, za ku ji daga bakinsu kamar yadda za mu hira da wata daga ciki cewa ɓarayin nan sun ɗauke su sun kai su wani wuri a cikin daji. A gabansu an yi abubuwa da yawa da rabe-raben kuɗi, don kamar yadda suke faɗa cewa Yalo akwai lokacin da aka zo aka raba kuɗi aka ba shi naira 500,000. Kuma bincikenmu ya nuna mana wannan kuɗi shi ya taho da su ma saboda waɗancan da aka kama da yawa ya zo ya saya musu abinci a cikin gari, kuma area commander ya kama shi. Lokacin da aka kawo shi ofis ana bincike, a cikin matan nan suka gane shi kuma suka yi wa area commander bayani cewa wannan ai shine ma kwamandan barayin, kuma ga abin da ya yi, ga abin da ya yi, ga abin da ya yi. Kuma muka tabbatar da wannan, aka fara bincike, kuma da kansa ya bayyana cewa shi yaron Sani Mahidinge ne, a cikin daji suke. Ba zai iya gane cewa sau nawa suka kai hari, sau nawa suka yi fashi, sau nawa suka sace mutane, suka yi musu ta'addanci ba. Basira, shekara ki nawa?
Shekara ta 20.
Kina da aure?
Eh.
A ina kike da zama?
A nan cikin garin Kitibawa.
Kitibawa.
Mm.
To, me ya faru?
A ranar Laraba sun shiga garinmu da ƙarfe 11, sun yi ta'addanci, sun kwashe dabbobi da kayan shaguna da kuma kuɗaɗen mutane. Sannan sun shiga gidaje sun kwaso mace 16, sai yaran goye kwara bakwai. Sun yi ta a misalin ƙarfe 12 na dare sun kora mu sun da mu a cikin daji. A daidai cikin dare muna tafiya can gandun sarki, area commander ya kai mu ɗauki. To ya kai mu ɗauki, sun gan shi hasken motar ya, sai suka ce mu shiru mu daina magana, idan muna magana za su harbe mu. Sai muka shiru muka zai tsaya, sai suka kora dabbobin suka koma baya. Lokacin area commander ya wulga ya wuce, sai suka ketara da mu kan titi, sai suka wuce da mu suka shiga cikin daji. Ya ta'addanci da su a nan, ya kwaci dabbobin da suka kora daga garinmu da sauran kariktan shago. Mu kuma lokacin suka wuce da mu sun je za su ketara titin Dan Musa, shi kuma a lokacin kuma ya yi kwana ya dawo. Nan ma suka tsaye da mu sai da ya wuce sannan suka ketara da mu. Mun isa inda suke ne zai kai misalin ƙarfe 11 na rana. Suka aje mu a nan cikin daji tsawon kwana 6. Sun ma ba mu abinci muna dafawa amma ba ma ƙoshi. Kuma miya da suke ban yi mamu muna kaɗawa ba magi.
To da waye da waye a cikin barayin wanda kuka gane?
Ba mu gane ko ɗaya daga cikin barayin ba.
Yanzu a cikin waɗanda aka kama fa?
A cikin waɗanda aka kama ga su nan, mun gan su nan mun zo dutsen ma.
Da waye kuka gane?
Kawai muna zowa yi muka ga area commander hiddo su, sai muka ce to ai hada su ma aka shiga garin mu aka yi ta'addancin.
Kun gane su? Waye kuka gane a ciki?
Ga nan wannan yalo din.
Yalo. Shi meye shi a cikin?
Shi oga ne a gurin su.
Me ya muku da aka kai ku?
Ba su buge mu ba kuma ba su zage mu ba, amma sun nemi sun lalata rayuwar mu a cikin daji. Muna tsawon kwana 6 a gaban su. Abin da suka ce haka za.
Shi ma yana ciki?
Eh, shi ma yana ciki.
Wa a cikin waɗanda suka lalata rayuwar ku?
Akai da ya kwana 2 bayan nan, cikon na kwana 2 da ya dawo ya zo an raba kuɗi ya tafi zai so masa kaya, area commander ya cin karo da shi ya kamo ya.
Kuɗin da yawa ne?
Sun anshi kuɗin mutum ɗaya ne da za a biyo belin shi, dangin sun kawo kuɗi.
Kuɗin fansa?
Eh.
Danginsa suka kawo, a gaban ku aka kawo kuɗi?
Sun kawo kuɗi miliyan 5, sun ce sun kawo kuɗin shi za a sake shi, har sun kwance shi ma suka maida suka ɗaure ya. To amma ba mu sani ba sun kashe shi ba su kashe shi ba, a lokacin cikin dare ne suka raba mu da su, su suka bar su nan, mu kuma suka sake mu gurare. To sun sake mu gurare kwana ɗaya, wani shekara suka ce tunda an ɗauko mu kwana 6 ba a san inda muke ba, mazajen mu sun ki zuwa su belin mu, to bar su gaba da mu. Sai suka sako 4 daga cikin mu, suka ce mu tafi area commander kwato mu, mu tai gida mai halin da dangin mu suke ciki, saboda area commander shi ya zo ya tsaye giginya a gare mu, ya ce sai ya ƙwace mu, su kuma ya tsaya masa ga rayuwa ta kura masu. A duk lokacin da za su sake dawowa a cikin garin nan, za su taho da bindigar da za ta gargaza motar shi, su lalata mai rayuwa. Yan ƙungiyar da ke garin mu za su karkashe su, za su yi ta'addanci wanda ya yi wannan, wanda ya yi wannan. Kuma muna godiya ga area commander, mun gode, mun gode. Ubangiji Allah ya ƙara taimakawa.
Amin.
Muna roƙo ga gwamnati ta an so mu sauran dangin mu Da suka baro a cikin dajin nan, mu sun sako mu. Mun gode, mun gode da kwamishina, mun gode, mun gode, Allah saka da alheri.
Akwai wasu lokacin da su ma muke gudanar da bincike, asirinsu su ma Allah ya sa ya tonu da wani wanda ya kware a sayar musu da kayan masarufi, wanda yake da shago a tashar 'yan alewa mai suna Yakubu Abubakar Alhaji Buji, shi ma an kama shi ya zo hannu, gashi a nan wurin, ɗan shekara 45. Ya yi bayani shi ma cewa barayin nan suna zuwa suna sayayya a wurin shi, yana sayan musu da kayayyakin masarufi. Sannan akwai likitansu wanda yake ba su magani, mai kemis wanda ya karanta harkar lafiya, wani wanda ake cewa Murtala Umar, ɗan shekara 34, wanda yake shi ma a wannan ƙauye na tashar Mai Alewa.
Yakuba.
Sunana Murtala Umar, tashar Mai Alewa. Na yi karatun Community Health Jecu a Kankiya, School of Health Technology Kankiya. Ina da kemis a nan tashar Mai Alewa. Su wayannan barayi sukan zo da muggan bindigogi su ce in ban musu allura ba kuma na musu treatment za su kashe ni. Ni kuma saboda suna barazana da rayuwata, dole nake yi musu.
To shikenan, haka ka faɗa, ka gaya wa DPO?
Ban gaya ma DPO ba.
Ka gaya mai unguwar garin ku?
To ai shi kashi wannan mai unguwa ne wanda muke tare da shi, wakilin mai unguwa. Na gaya.
Gaya wa mai magajin shi?
A'a, ban gaya mashi.
Wurin hakimi?
Ban gaya mashi ba.
To wa kai wa rahoto?
Ban kai gaya rahoto ba, ranka da har wannan ta faru.
Ka zo kana treating mugayen mutane, kana musu magani, baka gaya hukuma ba.
To ai ranka da suna barazana da bindigogi
idan baka musu allurar mutuwa ba?
Idan baka yi ba za su kashe ka.
Tambayar ka ne, tun da kashe mutane suke. Ko?
To yalla.
Yasa kai baka yi musu abin da suke wa mutane ba, in da gaske kake yi?
Da gaske nake yi tsakanina da Allah.
Ba kowa ba, ba wanda kai wa rahoto ba, 'yan sandan da ka gaya wa ba, hukumar da ka gaya ba, gwamnatin, sai da asirin ka ya tono aka kama ka.
To ranka
Sannan yanzu kake cewa wai sun zo maka da bindiga.
Ranka ya daɗe, wannan hikima ce kuma ban yi ba.
Wannan ba hikima ba ce. Ai a matsayinka da iliminka ya kamata a ce saninka ya wuce haka.
Haka ne gaskiya, ranka ya daɗe. To
Sa wannan.
Ni ne Yakuba Ala Abubakar daga san Abubakar Alhaji Buji a tashar Mai Alewa.
Shekara ka nawa?
Shekara 45.
Me sana'a?
Sana'a ta shago. Trader.
Shago?
Trader, trader, eh.
To an ce gashi kai kake sayan musu da
To shi Eh, yana sai masu. Dalili kawo kafin in fara sayan masu, muna tare da mutanen nan gefe-gefe, suna cikin gari daji ba su zuwa. To sai aka ce masu ai yanzu an masa masa hargi, to ina shiga suke. Suka fara shigo tashar Mai Alewa. Na ce, "Ah, to mutanen kawai sun fara shigo tashar Mai Alewa." Na report ga 'yan sanda, jami'an tsaro. To amma Allah ya sa ban je office ba, kan hanya inda suke patrol. To su kuma suka yi nauyin baki, ba su faɗi ba. Na ga shiru kwana biyu, na ga mutane nan suna zuwa, ina dan hana su kaya, sai suka riƙa aiko yara. To suna aiko yara, na ga wannan abun bai yi. Sai na report ga Aminu Mamman 'yan tumaki, domin yana tare da sojoji a 'yan tumaki. Na ce mashi, "Aminu Mamman, ka taimaki rayuwarmu a tashar Mai Alewa, a tashar Mai Alewa, don mutane nan sun matsa mamu." Na yi report, to amma dai report ina ga kila bai je ba, amma ina son wannan.
Mamman dan sanda ne?
A'a, ba dan sanda ba ne ba.
Soja ne shi?
Eh, shi yana da A, ba soja ba ne ba.
Tambaya ka ne, soja ne? Baka da mai unguwa?
Ina da mai unguwa.
Baka da hakimi?
Ina da shi.
Babu shugaban 'yan bijilanti?
Wallahi ban haɗi ba. Shine suka ce to da na zo 'yan tuma da na zo wani area commander ya ce min, "Kai, amma duk ka san wannan matakin, amma baka je abin nan."
Saboda Allah,
To yes.
Mu ji tsoron Allah duk abin da Yanzu duk maganganun da ake yi na cewa a daina sayarwa da 'yan ta'adda abinci da kayan masarufi.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne. Wallahi matsala muke samu gare su.
To ko duk matsalar da kake samu, me yasa baka iya rufe shagon ka bar wurin ba?
Akwai lokacin da na ce ma Na gaya ma wannan wani dan sanda.
Me yasa baka tashi ba? Baka gaya wa jami'an tsaro ba?
Na gaya masa, na ce to in wannan tana muna samun matsala a rufe shago na.
Ana neman saurare nika ji. Ina zuwa, ina zuwa. Har lambobin wayoyi ake bayarwa. Cewa duk wanda yake da wani labari, ya san inda wani dan ta'adda.
Wallahi ba ta zo ba. Wallahi ban samu, ni dai ban samu wannan labarin, ban samu wannan labarin ba.
Ai in kana zancen haka, akwai 'yan sanda, akwai DPO a area ka.
Nan ne kawai akai kuskure, ni ne kuskure.
Ba ne wannan.
Gaskiya.
Ba kuskure ba ne, haɗin baki ne.
Amma dai yaran da na gaya masu.
Saurare nika ji mana. Bakin ka ɗaya da su. Kai kake sai musu?
Ban Ban tare da su.
To kake sai musu da kayan masarufi?
Wallahi dole ne, dole ba na riƙe kayan ma dole.
Ba dole ba ne.
Wallahi dole na riƙe kayan.
Ba dole ba ne Za ka iya tashi ka bar wurin.
Na hana su. To sai Gaskiya ne. A ni area ta dama tashi wallahi sai dai.
A baka tashi ba sai da 'yan sanda suka kama kai. Yanzu ne ai ka tashi.
A'a, wai da ma zama ne tashin Mai Alewa. Ina yan tumaki, yes.
To, sai mu ce Allah ya kyauta, Allah kuma ya sa ya zama izina ga ainihin 'yan baya masu aikata irin wannan miyagun laifuffuka.
Yanzu kuma za mu kawo maku wani taron ƙarawa juna sani da aka shirya a nan jihar Katsina, wanda ofishin mai ba gwamnan jihar Katsina shawara akan harkar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi da safaran mutane, wato Muhammad Hamza Burodo, ya shirya.
Godiya ta tabbata ga Allah da ya ba mu damar haɗuwa a wannan waje domin tattauna matsalolin da ke damunmu, suke da iyalanmu, ‘ya'yanmu, gwamnatocinmu da dai duk sauran al'amuran da suka jibance mu. Za mu yi amfani da wannan dama mu isar da godiya ga mai girma gwamna Right Honorable Aminu Bello Masari domin kyakkyawan jagoranci da yake ba wannan jiha tamu ta Katsina, da har ya sa ya yi tunani ƙirƙiro wannan ma'aikata kuma ya ɗaura mun nauyin gabatar da gudanar da al'amuranta, wato ma'aikatar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi da safarar bil'adama. Hakika wannan tunani tunani ne mai zurfi, domin kuwa kamar yadda muka sani, Right Honorable Aminu Bello Masari ko da yaushe tunanin shi mai zai yi da zai inganta rayuwar al'ummar jihar Katsina. Dalilin haka ne ya sa ya ƙirƙiro wannan ma'aikata kuma ya bani jagorancinta, kuma a cikin ikon Allah muke ƙoƙarin sauke nauyin da Allah ya ɗora mana. A mun sani cewa duk al'ummar da aka ce ainihi al'amarin ƙwaya ya tabaibaye ta, to wannan al'umma maganar ci gaba ko kuma samun abubuwan ci gaban rayuwa zai zamanto cewa yana da ainihi tarnaƙi a gare ta. Illar wa'innan abubuwa, kamar yadda muka faɗi, ita harka ta safarar bil'adama da safarar miyagun ƙwayoyi wasu sana'o'i ne wanda a kasafi ko kuma a tsarin al'amuran duniya ana kiransu the most hazardous business ko kuma trade a duniya. Kasuwanci kusan guda uku ne: da safarar ainihin makamai, sai safarar miyagun ƙwayoyi, da kuma safarar bil'adama. Za a ga cewa suna tafiya kafaɗa da kafaɗa domin ɗaya yana taimaka ma ɗaya. Idan ka ɗauki misali safarar bil'adama, za ka ga cewa wayanda ainihi suke da raunin tunani ko kuma suke da nakasa wajen tattalin arziki ake yaudarar su da sunan cewa za a samu masu aiki, a yaudare su, a ɗauke su, a yi safarar su. To idan aka kai su, daga nan za a sa wasu su sana'o'i wanda ba shi ne suka yi tunanin za su je su yi ba, wani lokaci na kaskanci, wani lokaci na haɗari. Na kaskanci, wasu idan ya kasance, Allah ya kyauta, mata ne, za a ga an kai su irin sana'a irin ta fitsaranci. Haka kuma idan ya zama to matasa ne da suke cikin gayarsu, za a ga cewa an sa su into other some form of crime, abubuwa sana'o'i na laifuka kamar sai da sayar da sayarwa da miyagun ƙwayoyi, ko kuma a sa su irin a yayi a ɗauke su kamar sojojin haya su je suna yin yaƙi da ba su san dalilin yin shi ba. So kaga ainihi wannan yana tattare da haɗari. Haka kuma kamar yadda na ce, ana ma iya sa su su zamanto su ne za su zama masu fasa ƙaurin miyagun ainihin makamai wanda za a iya kai su wasu wurare. So ala kulli halin, wa'annan sana'o'i suna cikin sana'o'i da ainihi ƙasashen duniya suka kyamata, suka tashi tsaye. Kuma Najeriya kasancewarta signatory a wannan convention na human trafficking da drug abuse and the drug trafficking, ya zama to ya zama wajibi ta yi rawar gani wajen kirkiro hukumomi da za su yaƙi wannan abu domin a daƙile shi. So dalilin haka ya sa aka yi ta kirkiro hukumomi tun daga gwamnatin tarayya, wanda shi ne mai girma gwamna shi. Kuma duk wanda ya samu kanshi wajen ainihi wa'annan mutane masu kidnapping suka yi kidnapping, idan ya fito, idan yana narrating experience ɗin shi a wajensu, za ka ji ya tabbatar maka da cewa suna ta'ammali da miyagun ƙwayoyi fiye da yadda ake zato. Saboda haka ya zama wajibi a ɗauki duk Cewa ba ma cutting supply na ainihin miyagun ƙwayoyi ba, a'a, har magungunan da suke za su iya amfani da su wajen treating, wajen magance ciwon su da raunukan da suka iya samu a lokacin da jami'an tsaron suka kai musu farmaki, ya kamata shi ma a yi cutting wannan supply. Domin idan ya zama cewa ba sa samun supply har na medicament, ba ma magunguna irin wanda suke zautar da hankali, suke sa su wanda mauta ba su yi wasu abubuwan da bai kamata ba. Saboda haka idan ya zama to an yi cutting wannan supply, ina ganin yana ɗaya daga cikin matakan da za a ɗauka wanda zai ainihi sa a samu kyakkyawan nasara cikin ƙanƙanin lokaci. Daga ƙarshe akwai waɗanda masana da za su ainihi.
Daga sarki zuwa mai unguwa, ko ina akwai ɗaya daga cikin waɗannan. Daga limamai zuwa malamai, kusan kowane titi akwai waɗannan. Kuma sarakuna fa, musamman hakimai da magaddai da masu unguwanni, duk suna sane da irin waɗannan al'amura da suke faruwa. Ba na shaye-shayen ƙwayoyi ba ko na safarar mutane, a'a, har da ma magana ta rashin tsaro, kashe-kashe da makamantansu. Babban abin da ya yi sarakuna tarnaki, mai girma wakilin gwamna, shi ne na farko an ƙi sakan masarakuna mara domin su yi aikin da Allah ya aza musu, don ba gwamnati ta aza musu ba. Abu ne gadon gadon gado, musamman mu nan da muke musulmi, mun san matsayi na umara, shugabanni. Kuma shugabannin nan akwai temporary, akwai na dindindin. Ashe wanda zai zo ya yi shekaru ya tafi, ba za ka taɓa kamanta shi da wanda sai bayan ransa ba, kuma bayan ransa ana sa ran 'ya'yan shi ko 'yan uwan shi dai wani daga cikin jininsa shi zai tafi da wannan al'amari. Kuma haka yake ko a malanta, za ku ga yawanci gidajen limamai suke fitar da limamai, kuma suke zaune tare da mutane, suke tare da mutanen nan a koyaushe, sun san na kirki, sun san na banza. Na shaida mashi lokacin da muka yi suka tuntube ni cewa ɗaya daga cikin manyan dalilan da ya sa abubuwan ke ƙara taɓarɓarewa shi ne rashin hukunta masu laifi. Domin ina ƙara jaddadawa, sarakuna da limamai da malamai duk an san mutanen banza, an kuma san mutanen kirki. Ga hakiman namu nan sun sha su kai rahoto na 'yan fashi, na 'yan ta'adda, na masu ƙwayoyi. Wasu akan kama, wani shekari kuma ka ga mutum ya taho har ya nemi hakimi haka. To muddin hakimai za su ci gaba da ba da intelligence kamar yadda shugaba ya magana, na farko a ƙi kama wanda aka bayar da maganar laifinsa, na biyu a kama shi kuma a sake shi. Wato a nan jami'an tsaro da shugabannin kotuna su zan azama babban laifi na taɓarɓarewar wannan al'amari. Domin sarakuna da malamansu suna iyakar ƙoƙarinsu, amma baya yiwuwa kullum hakimai da magaddai, wasu mata majalisar sarki, a kai rahoto ga hukuma, ko dai a ƙi yin komi ko kuma a fara a watsar, a sanya sarakunan nan cikin haɗari na waɗannan miyagun mutane. Tarurruka irin wannan ni ban iya ƙirga waɗanda na ji. Zan ba da misali, su kansu waɗannan da ke cikin daji, a La'akari da wani abu, ni ba ban ɗauka ainihin su ne ba, a'a, ni na ɗauke su operatives, wasu suke ma aikin nan. Dalili na kuma shi ne bai yiwuwa masu kama mutane a ba da miliyan 10, miliyan 20, miliyan 50, har yau ban ga inda aka kamo wasu daga cikin dajin nan aka gansu da miliyan 1 ko miliyan 2 ba. To ina kuɗin suke? Kuke hukuma, an taɓa kamo wasu, ana kamo su kullum daga daji. An taɓa samun naira miliyan 1 ko 2 ko a cikin dajin ko a gidajensu ko a wani banki da sunansu? Babu. Ashe ya kamata a gane iyayen gida suna nan cikin birane, su operators su ke aikin ana biya. Muna gani a talabijin, za ka ji a ce nawa aka baka, ya ce 50,000 ko 100,000. Ashe tilas a dawo ga iyayen ƙasa da malamai. Na farko, a ba su haƙoƙin da suka dace su tafiyar da waɗannan ayyuka. Na biyu, a saurari shawarwarin da suka ba da kuma ya aiki da su. Na uku, a hukunta mai laifi, kowa ya ga an hukunta shi. Na biyar, a yi ƙoƙari a tattali yaran nan su samu sana'o'in yi. Na shida kuma na ƙarshe, lallai hukuma a jama iyaye kunne su gane haƙƙinsu a kan 'ya'yansu.
To masu kallon mu, iyakacin abin da ya sauwaka a cikin wannan shiri na Ƙwarya a Ragaya na wannan satin. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimake mu da yin aiki akan wa'annan abubuwa da muka kalla da gami da shawarwari da muka samu a cikin wannan shirin. Duka-duka a nan ya kamata mu ja linzamin shirin, kasancewar lokacin da aka ɗiban mu shirin ya kawo jiki. A madadin kafatanin ɗaukacin ma'aikatan Bakandamiya Rediyo da Talabishin da kuma sashen labaru da al'amuran yau da kullum da yake faɗi tashi wajen ganin cewa shirin ya zo gare ku. Ni da na shirya shirin na kuma gabatar, Sani Sa'idu Farfaro, nake cewa a tare mu wani satin in Allah mai kowa mai komai ya kai mu dan ganin mu ɗauke da wani sabon shirin.